ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan masallaci mai albarka na Alhaji Buda Tsaki da ke wannan anguwa ta Hausare a daidai bankin GT Bank a cikin wannan babban birni na Sokoto. Masallacin da ɗaya daga cikin malamanmu na sunna ya saba gabatar da karatu kowane sati a daidai wannan yammacin na Asabar a cikin wannan babban littafin na Jami'ar Tirmidhi rahimahullah, shine Ashak Murtaba Bello Ta'a hafizahullah, wanda kamar yadda an ka saba idan malam wani uzuri ya tuzgo mishi yakan turo ni domin in jagoranci wannan karatun a cikin wannan majalisar nashi mai albarka. Yau ma kamar wancan satin malam ya yi tafiya wajen da'awa ta Zuru, kuma ba su samu dawowa ba kamar yadda da za su dawo ne a jiya. Muna fatar Allah kan sarki ya dawo mana da su lafiya, Allah ya karɓi abin da ake yi. Bayan haka yau muna Asabar daren Lahadi 21 kenan, daren 22 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1447. Insha Allah ku za mu ci gaba karatu a cikin wannan babban littafin na Jami'ar Tirmidhi rahimahullah, inda idan ba a manta ba a satin da ya gabata mun kwana ƙarshen babi na 28, yau kuma insha Allah ku za mu tashi farkon babi na 29, hadisi na 1462. Malam ya ci gaba da cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: باب ما جاء في من يقول لآخر يا مخنث. حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا ابن أبي فديك عن إبراهيم بن إسماعيل بن أبي حبيبة عن داود بن حسين عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال الرجل للرجل يا يهودي فاضربوه 20، وإذا قال يا مخنث فاضربوه 20، ومن وقع على ذات محرم فاقتلوه. قال: هذا حديث لا نعرفه إلا من هذا الوجه، وإبراهيم بن إسماعيل يضعف في الحديث، وقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم من غير وجه. رواه البراء بن عازب وقرة بن إياس المزني أن رجلا تزوج امرأة أبيه، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بقتله، والعمل على هذا عند أصحابنا. قالوا: من أتى ذات محرم وهو يعلم فعليه القتل. وقال أحمد: من تزوج أمه قتل. وقال إسحاق: من وقع على ذات محرم قتل.
Malai kama na wannan babin ya ce babu ma ja'a fi man yaqulu lil-akhari ya muhannath. Babu wanda zo da mai magana game da wanda yake cewa game da wani, ya ce mai ya kai mai ɗabi'un mata, sai ce mishi ya kai mai ɗabi'un mata. To babu wanda zai magana game da wannan, cewa baya halatta ka ga mutum ka ce mai ya kai mai ɗabi'un mata, kamar yadda baya halatta mutum ya ɗabi'antu da ɗabi'un mata kamar yadda ya gabata. Malaika mana hadisi ƙarƙashin wannan babin ya ce haddathana Muhammad ibn Rafi' qala haddathana ibn Abi Fudayk wa huwa Muhammad ibn Isma'il ibn Abi Fudayk an Ibrahim ibn Isma'il bin Abi Habiba an Dawud ibn al-Husayn an Ikrima wa huwa Ikrima mawla ibn Abbas radiyallahu anhuma an ibn Abbas radiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala, shi ko daga annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan qala ar-rajulu lir-rajuli, idan mutum wani mutum ya ce ma wani mutum ya yahudi, ya kai ba yahude. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin ya ce fadribuhu 20, to kuma bulala 20. Sai dai hadisin kamar yadda muke gani baya da inganci. Wa idza qala, idan ya ce ai muhannath, ya kai mai kamanceceniya da mata, mai ɗabi'un mata, fadribuhu 20, shi ma ku yi mai bulala 20. Wa man waqa'a ala zati mahramin faqatuluhu, duk wanda ya abka akan ma'abuciya haramci gare shi, ya je ya abka mata, to ku kashe shi. To a cikin hadisin gabaki ɗai matanin ba abin da ya inganta in ba wannan kalmar ta ƙarshe ba. Ita ɗai ce take da shawahid kamar yadda za mu ji hadisai ingantattu da suka zama shawahid nata, amma in ba ita ba duk gabaki ɗai matanin hadisin bai inganta ba. Na cewa idan mutum ya ce ma wani ya Yahudi, ya kai ba Yahude, a yi mai bulala 20, wannan bai inganta ba, kuma ya ci karo da abin da zai zo ingantacce nan gaba. Haka nan ma idan ya ce ya muhannat, a yi mai bulala 20, shi ma ya ci karo da ingantaccen hadisi wanda zai zo mana nan gaba insha Allah. Amma wannan Imamu Tirmidhi zai mana bayanin shi cewa wa man waqa'a ala zati mahramin faqatulu, duk wanda ya abka akan wata ma'abuciya haramci gare shi wadda take muharramarsa, ƴan uwarsa ta jini muharrama, ya je ya abka mata, to faqatuluhu, ku kashe shi.
Na'am.
Yace hada hadithun la na'rifuhu illa min hadha alwajh. Wannan hadisi ne wanda ba mu san shi ba sai ta wannan fuska, ta wannan isnadin kawai mun ka san wannan hadisin, bancin wannan jumla ta ƙarshe. Wa Ibrahim ibn Isma'il yudha'afu fil hadith. Kuma duk da haka gashi hanya guda mun ka sani ga wanga hadisin, kuma hanyar nan da ta zo mana akwai Ibrahim ibn Isma'il a cikinta, kuma yudha'afu fil hadith, ana da'afa shi game da hadisi. Ba a karɓar hadisi ne idan ya keɓanta da hadisi bai samu mutaba'a ba. Wa qad ruwiya anin nabi sallallahu alaihi wasallam, alhali an ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam min ghairi wajhin, ba ta fuska guda ba. An ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta fuska guda ba. Rawahul Bara ibn Azib wa Qurrat ibn Iyas al-Muzani anna rajulan tazawwaja imra'ata abihi fa amara an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi qatl.
Na'am.
Sai dai wannan qadiyya ta ƙarshe, wannan jumla ta ƙarshe, shi an ruwaito ta ba ta fuska guda ba. Haka nan ma Bara'u ibn Azib radiyallahu anhu ma ya ruwaito cewa da shi da wannan Qurrat ibn Iyas al-Muzani cewa anna rajulan tazawwaja imra'ata abihi, cewa wani mutum ya aure matan mahaifinsa, kuma da gangan ya san matan mahaifin shi, ya je ya aure ta, Ya sadu da ita kamar yadda suke yi lokacin jahiliya. Fa amara annabi sallallahu alaihi wasallam bi qatli, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a kashe shi. Kaga kenan wannan jumla ita ta inganta. Saboda ni, saboda wannan shawahid da aka gare ta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta abu a zamanin shi, sannan ya yi umarni da a kashe wanda ya aikata wannan. To kaga kenan ita ma abin da yasa yayi umarni aka kashe shi saboda ni, saboda muharramar shi ce, ya je ya afka ma, ya je ya aure ta da gangan, ya je ya sadu da ita. Sadaka duk wanda ya sadu da muharramar shi, to hukuncin shi shine kisa idan ana shari'ar musulunci, babu bambanci ya taba aure ko bai taba aure ba, dukkanin shi za a kashe shi. Iyazan billahi min zalik. Allah kare mu daga irin wannan bala'i. Sadaka wannan bala'i ne har a ce mutum ya iya afka ma wanda take muharramarsa, abu ne wanda yake bala'i, domin abu ne wanda yake ba a talici ɗan adam da wannan ɗabi'a ba. Ƙirƙiro ta yayi ga kai ne har ya sanya maka ne. Idan ka ga mutum ya afka ma muharramar shi, to ƙirƙiro abin ne. Haka ma ita mace idan har ta yadda muharraminta ya sadu da ita, ƙirƙire ne na ɗabi'a wanda ba ɗabi'ar ɗan adam ba ce. Ɗabi'ar ɗan adam baya sha'awar muharramar shi, bai sha'awa game da muharramar shi kwata-kwata, bai ganin sha'awarta. Haka ita ma ba ta sha'awa game da muharraminta, ba ta ganin sha'awar shi, ba ta burge shi, bai burge ta, ba ta burge shi. Haka ita ce ɗabi'ar ɗan adam. Amma saboda juyawar ƙwaƙwalwa yana iya faɗawa a cikin irin wannan, ko ya kasance wata jarabawa. Allah Ubangiji mana kariya, Allah kare mu daga irin wannan bala'i, Allah kare mu daga irin wannan bala'i. Ko ya kasance sharrin bokaye ce mai wallahi baka samun abin da kake nema sai ka je ma wata muharramarka, sai ka je ma wata muharramarka sannan za ka samu abin da kake nema. Sai shi ko ya gasganta bokan, sai ya je ya afka ma muharramar shi, ko ita ta je wajen boka a gaya mata cewa ba ki samun abin da kike nema sai ke je ma muharraminki, sai ke zo ke amfani da muharraminki, ko muharraminki ya amfani da ke. Sai ta gasganta ta je ta yi amfani da muharraminta. Iyazan billahi min zalik. Imam Tirmidhi ya ce wala amalu ala hadha inda ashabina, aiki yana akan wannan a wajen ma'abutanmu. Qalu, suna cewa man ata zata mahramin wa huwa ya'lam fa alayhi alqatl.
Na'am.
Duk wanda ya jema wadda take muharramar shi alghali ya sani, ya san cewa muharramar shi ce, to abin da a hukuncin shi shine kisa. Allah kare.
Amin.
Wa qala Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal ya ce man tazawwaja ummuhu qutila, duk wanda ya je ya auri mahaifiyar shi za a kashe shi idan da gangan yayi. Wa qala Ishaq man waqa'a ala dhati mahramin qutila. Ishaq ibn Rahuya ya ce duk wanda ya je ma ma'abuciya haramcin sa to za a kashe shi. Saboda wannan shi'a zancen malamai waɗanda suke magabata game da wannan qadiyya, shi a duk wanda ya je ma wadda take muharramar shi, to abin da a hukuncin shi shine kisa, babu bambanci ya taɓa aure ko bai taɓa aure ba. Wallahu ta'ala a'lam. Malai ci gaba da cewa.
باب ما جاء في التعزير. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن بكير بن عبد الله بن الأشج عن سليمان بن يسار عن عبد الرحمن بن جابر بن عبد الله عن أبي بردة بن نيار قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يجلد فوق 10 جلدات إلا في حد من حدود الله. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من حديث بكير بن الأشج. وقد روى هذا الحديث ابن لهيعة عن بكير فأخطأ فيه وقال عن عبد الرحمن بن جابر بن عبد الله عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم.
وهو خطأ، والصحيح حديث الليث بن سعد إنما هو عبد الرحمن بن جابر بن عبد الله عن أبي بردة بن نيار عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقد اختلف أهل العلم في التعزير، وأحسن شيء روي في التعزير هذا الحديث.
Mala ya kama wannan babin ya ce babu ma ja'a fi ta'zir, babu wanda ya zo domin ya magana game da at-ta'zir wanda bayanin shi ya gabata. Wannan shine wani hukunci wanda malaman fiqh suke fassara shi da cewa huwa uqubatun ta'dibiyyatun mashru'atun fil fiqh al-islami tu'radu ala ma'asi wa jara'im la hadda fiha wala kaffara, aw fiha haddun lakin lam tatawaffar shuru'u tanfidhihi. Wannan shine ta'rifin da malaman fiqh suke mishi, cewa at-ta'zir shine wata uquba wadda take ta ladabtarsuwa, wadda an ka shar'anta a cikin fiqhun musulunci, wadda an ka shar'anta ta a cikin fiqhun musulunci, wadda wannan ana gabatowa da ita ne akan wani saƙo wanda wani ya aikata ko wata jarima, wani ta'addanci da wani ya aikata, la hadda fiha wala kaffara, wanda a cikin musulunci ba a iyakance mata wani haddi da za a yi mata ba ko wata kaffara, ba ambatan mata haddi ba ko ba a ambatan mata kaffara ba, ko kuma a ciki akwai haddi sai dai sharuɗan haddin ba su cika ba. Ina fatan mun gane. An keɓance haddi gare ta, amma sharuɗan haddi ba su cika gare shi ba. Mun gane irin wannan? Misali, kaga zina an keɓance mata haddi, amma mi da sharuɗa masu wahala. Sai yazzan ya zo ya kama yarinyan mutane ga hili ya tattaɓa jikinta, za a ƙyale shi? Za a mai ta'azi. Saboda haka hizba za su iya kama shi a kai shi wajen alƙali, alƙali ya ce a zane mai shi, a yi mai bulala 9 misali. Idan aka yi mai buloli, sannan kuma yana da dama ya ci shi tara ko ya sa a tsare mai shi, ya ce a tsare mai shi wata 6. Ina fatan mun gane wannan duk ta'aziri. Kaga a cikin zina akwai me? Akwai haddi, amma sharuɗan haddin sun cika? Ba su cika ba, tunda ba a gan shi yana mutum huɗu ba su gan shi yana saduwa da ita ba. To irin wannan shine wanda yake akwai haddi amma sharuɗan haddi ba su cika ba waɗanda za a iya gudanar da haddin a kai, sai kuma akan abin da shi bai ma da haddi ba, a ambatan mai haddi ba. To shi ma Allah maɗaukakin sarki ya kawo wannan hukuncin a can cikin suratul ma'ida, inda yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa nafthihi wa nafthihi innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati 'adabun 'azim. To saboda haka wannan duk yana daga cikin hukunce-hukunce na abin da ya shafi ta'aziri, at-ta'zir. To sai malam ya kawo mana hadisin da an ka samu game da wannan hukuncin. Kaga muna da aya, ko ba haka ba? Yanzu kuma menene hadisi? Shi abin da yake kula da shi shine ya kawo hadisi, ko ba haka ba? To saboda haka sai ya kawo mana hadisin da ya samu game da wannan babin. Yace haddathana Qutayba wa huwa ibn Sa'id qala haddathana Layth ibn Sa'd an Yazid ibn Abi Habib an Bukayr ibn Abdullah ibn al-Ashajj an Sulaiman ibn Yasar, ɗaya daga cikin fuqaha us-sab'a, an Abdurrahman ibn Jabir ibn Abdullah an Abi Burda bin Niran bin Niyar, afwan, an Abi Burda bin Niyar, wanda anan ne aka samu iskali a cikin isnadi kamar yadda Imamu Tirmidhi ya yi bayani, kamar yadda za mu ji Imamu Tirmidhi ya yi bayani, sai dai mu gyara, an samu wani ɓangare da gyara a cikin isnadin, saboda haka ba zai taɓa matanin. Saboda haka matanin ingantacce ne kamar yadda ya tabbata, sannan yana da abin da ya shafi shawahid, sannan kuma Imam Al-Albani ya ingantar da shi saboda me? Saboda wannan ishkal da aka samu a cikin isnadin bai taɓa matani, domin wani ɓangare ne na wani isnadi nashi an ka samu wannan ishkal, ba gaba ɗaya isnadan yanzu suke da matsala ba. Ina fatan mun gane, kun ba isnadi guda gare. Yace haddathana Qutayba ibn Sa'id ya ba mu labari, qala haddathana Layth ibn Sa'd an Yazid ibn Abi Habib an Bukair ibn Abdullah ibn al-Ashaj an Sulaiman ibn Yasar an Abdurrahman ibn Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma an Abi Burda bin Niyar radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yujladu fawqa ashrin jaladatin in fawqa ashri jaladatin, afwan, la yujladu fawqa ashri jaladatin illa fi haddin min hududillah.
Na'am.
Ba a bulala fawqa ashri jaladatin sama ga buloli 10, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, illa fi haddin min hududillah, face a cikin haddi daga cikin haddodin Allah. Face a cikin haddi daga cikin haddodin Allah kawai ake yin bulala sama ga 10. Amma duk abin da ba haddi ba, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta a yi bulala sama ga 10. In bulala za a yi. Saboda haka ba za a yi bulala sama ga 10 ba. Mutum ne makaranta ana son a ladabtar da shi, sai a yi mai bulala sama ga 10. Duk wa'annan da za ka yi sama ga 10 ɗin nan sun zama haram, ka saba ma Allah da manzon shi. Saboda daga sama ga 10 ɗin da za ka yi kayi ta'addanci. Haka nan ma mahaifi ne zai ladabtar da ɗan shi, ya yi mai bulala sama ga 10. Duk abin da ya hau sama ga 10 ya ta'addanci, ya zama haram, ya ƙetare iyaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga yayi ne, ya iyakance, ba a ƙetare sama ga 10. Ina fatan mun gane.
Na'am.
Ba a ƙetare sama ga 10. Duk wanda zai yin bulala saboda ladabtar suwa ya ƙetare sama ga 10, ya wuce haddi, ya aikata haramun, ya saba ma Allah da manzon shi, ya yi ta'addanci. Saboda haka wajibi ne mu kula da wannan. Kaga makarantun ne za ka ga ana buloli sama ga 10. Mutum ne zai wa ɗan shi hukunci, kaga ya mai bulala sama ga 10. Duk wannan ta'addanci ne. Allah bai yadda a yi bulala sama ga 10 ba, matuƙar ba haddi ba ne. Matuƙar ba haddi ba ne. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan hadisi ingantacce. Imam Tirmidhi ya ce wa qad rawa hadha al-haditha Ibn Lahi'a. Abdullah ibn Lahi'a ya ruwaito wannan hadisin an Bukair, daga Bukair ibn al-Ashaj, fa akhta fihi. Mun san takhaddata bi akhirah. Shi lokacin da ya kasance ƙarshe ƙarshen rayuwa ce yayi takhallufi, ko ba haka ba? To saboda haka ne a yake yin abin da ya shahi kurakurai, in ba su Abdullahi ibn Wahab sun karwaito daga gare shi ba, su Abdullahi ibn Mubarak suka karwaito daga gare shi, to ba a karɓar hadisin sai an tsaya an tantance. Sai an tsaya an tantance. Ire-iren ruwayar su kawai ake karɓa mubasharatan daga Abdullahi ibn Lahi'a, saboda su sun yi mai ruwaya ne gabanin ya samu ikhtilafi. Sun kama fitar da hadisai shi ne waɗanda sun karuwaito tun bai ikhtilafi ba, to bayan su kuma mutane sun ruwaito da gare shi bayan ikhtilafi. To saboda haka Imamu Tirmidhi ya ce fa akhba, sai yayi kure cikin me? Amma cikin isnadi yayi kure, ba cikin matani ba. Fa akhba fihi, sai yayi kure a cikin isnadi. Wa qala, sai ya ce an Abdurrahman ibn Jabir ibn Abdullah, kaga daidai yake a nan, amma sai ya ce an abihi, daga Abdurrahman bin Jabir bin Abdullah, an abihi, daga babansa shine Jabir bin Abdullah bin Jabir bin Abdullah. Kaga kenan yayi kure, ya canza sahabi. Canjin sahabi yana kawo matsala a cikin matanin? Ba zai kawo matsala a cikin matani ba. Ina fatan mun gane.
Sadaka baya kawo matsala a cikin matan. An Abi Burda bin Niyar, sai ya ce Jabir bin Abdullahi shi ya ruwaito ma daga Abi Burda bin Niyar. Ina fatan mun gane kenan, riwayatu sahabi an sahabi. Sai ya ƙara ne, sai ya ce Abdurrahman bin Jabir bin Abdullah an Abi Burda ibn Niyar an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce abinda ya inganta, wanda ya inganta shine hadithun Layth ibn Sa'ad, wannan da ya kawo mana cewa inda ma huwa Abdurrahman bin Jabir bin Abdullah, Abdurrahman bin Jabir ne bin Abdullah bin Abdullah an Abi Burda bin Niyar, da Abi Burda bin Niyar. Ina fatan mun gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ko daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yace wa hada hadithun garib. Sai dai wannan hadisi ne wanda yake gare, amma yana nufin ba garaba ta da'af ba, garaba ta abin da ya shafi isnadi. Isnadin shi garib ne domin me? Domin a hanya guda ce gare shi, dukkanin shi matanin ya dukkanin isnadin yana koma zuwa gaba, yana komawa ne zuwa ga shi Abu Burda bin Niyar radiyallahu anhu. Saboda haka hanya guda gare. Ina fatan mun gane. In ba kuran da an ka samu daga shi Abdullahi ibn Lahi'a ba, hanya guda gare shi. Ina fatan mun gane. To saboda haka shi yake nufi da wannan garaba. La na'rifuhu illa min hadisi Bukair ibn Ashajj, bu mu san shi ba face daga hadisin Bukair ibn Ashajj. Ina fatan mun gane. Wa qad ikhtalafa ahlul ilmi fi at-ta'zir, sai dai ma'abuta ilimi sun yi saɓani game da at-ta'zir. Wa ahsanu shay'in duwiya fi at-ta'ziri hadha al-hadith, sai dai mafi abin da ya fi kyawun abin da an karuwaito game da ta'aziri daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wannan hadisi na halaccin ayi ta'aziri. Ina fatan mun gane. To kaga wannan yana nuni game da cewa at-ta'zir yana mashru' a wajen mafi yawa daga cikin malaman fiqhu, saboda haka ana ɗauka te a lokacin da ba a samu hukunci ba, ko kuma an samu hukunci amma kuma sharuɗan da za a gabatar da wannan haddin ba su riga suka cika ba, to alƙali ya samu ya ɗauki wani hukunci da ya ga ya dace yawa wannan sai ya mishi. Wallahu ta'ala. So da haka kaga mu da adda irin wannan shari'a muna buƙata da wasu dokoki? Ba mu buƙatar wasu dokoki, babu abin da an ka bari a cikin addini. Kaga shikenan ai, ko ba haka ba? Tunda har abin da babu haddi a ciki an ba alƙali dama ya ijtihadi, sai ya duba ya gani me ya kamata ya yi, sai ya koma ya aiki da waccan aya: inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Kaga sai ya tsaya ya duba ya ga me ya kamata ya aiki da shi a cikin waccan aya, me ya kamata ya aiki da shi a cikin wannan hadisi ingantacce. Wallahu ta'ala a'lam. Sai malai ya ci gaba da cewa:
كتاب الصيد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب ما جاء ما يؤكل من صيد الكلب وما لا يؤكل. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا الحجاج عن مكحول عن أبي ثعلبة والحجاج عن الوليد بن أبي مالك عن عائذ الله بن عبد الله أنه سمع أبا ثعلبة الخشني قال: ما ردت عليك قوسك فكل. قال: قلت: إنا أهل سفر نمر باليهود والنصارى والمجوس فلا نجد غير آنيتهم. قال: فإن لم تجدوا غيرها فاغسلوها بالماء ثم كلوا فيها واشربوا. قال: وفي الباب عن عدي بن حاتم. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح. وعائذ الله بن عبد الله هو أبو إدريس الخولاني، واسم أبي ثعلبة الخشني جرثوم، ويقال جرثم بن ناشم، ويقال ابن قيس.
حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا قبيصة عن سفيان عن منصور عن إبراهيم عن همام بن حارث عن عدي بن حاتم قال: قلت يا رسول الله، إنا نرسل كلابا لنا معلمة. قال: كل ما أمسكنا عليك. قلت: يا رسول الله، وإن قتلنا؟ قال: وإن قتلن ما لم يشركها كلب غيرها. قال: قلت يا رسول الله، إنا نرمي بالمئراد. قال: ما خرق فكل، وما أصاب فأرديه فلا تأكل. حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن منصور نحوه، إلا أنه قال: وسئل عن المئراد. قال: هذا حديث حسن صحيح.
Mana ya kama mana wannan babin ko kuma wannan kitab wanda ya samu suna Abwabu Saida an Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma a cikin wata nuskha Kitabu Saida an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A babu bukka waɗanda za su yi bayani game da farauta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A cikin wata nuskha kuma littafi wanda zai yi magana game da farauta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ya kama mana babi na farko a cikin wannan, ya ce babu ma ja'a ma yu'kalu min saydil kalbi wa ma la yu'kal. Babi wanda ya zo domin magana game da abin da ake ci game da farautar kare da kuma abin da ba za a ci ba. Abin da ake ci game da farautar kare da kuma abin da ba za a ci ba. Mi ya halatta a ci in kare ya yi farauta, a yaushe ne idan ya yi farauta ba za a ci ba? To wannan shi ya abin da za mu yi magana game da shi. To sai malam ya kawo mana hadisi ƙarƙashin wannan, ya ce haddathana Ahmad ibn Mani qala haddathana Yazid ibn Harun qala akhbarana al-Hajjaj ibn Arta an Makhul wa huwa Makhul ibn Abish Shiyam. Sai ya kawo mana wannan isnadin na cewa ba Makhul ya bashi labari ba, anil Walid ibn Abi Malik. Wannan isnadin shi Hajjaj daga Walid ibn Abi Malik ya anso ba daga Makhul ba, saboda wanda ya san isnadin kai ya ce ni an samu inqiba, domin wasu malamai sun tabbatar da cewa Hajjaj an Makhul akwai inqiba, bai ji daga gare shi ba. Tadlisi ne yake yi, ya ce an Makhulin alhali ba shi ya bashi labari ba. Ina fatan mun gane.
Na'am.
Ya ce an A'idullahi bin Abdullah, daga A'idullahi bin Abdullah, annahu sami'a Aba Sa'labat al-Khushani, hakika ya ji Abu Sa'labat al-Khushani radiyallahu anhu qala, ya ce qultu ya Rasulullah, na ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna ahlu saydin, haqiqa mu ma'abuta farauta muke, mun kasance inda muke zama a garinmu mu ma'abuta farauta ne.
Na'am.
A wajen da muke zama ma'abuta farauta muke, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mai, idza arsalta kalbaka wa dhakar, haka ne ya ce ko? Na'am. Idza arsalta kalbaka wa dhakarta isma Allah, sannan idan ka aika karanka, ka saki karanka lokacin da zaka aika shi ya je kamo wata dabba, wa zakarta isman Allah, sai ka ambaci sunan Allah alaihi ga shi karanka lokacin da zaka saki ne, ka ce bismillah, ka sake shi, fa amsaka alaika fakul, sai ya kamo maka, to fakul ka ci. Ina fatan mun gane. Zai zo yayi bayanin yaya za ka yi a lokacin da ka same shi ya kama alhali ya mazzake ta, a lokacin da ya kama maka ne, ko kuma alamun kai ya kama ma a lokacin da ka riga ka yi bismillah, sai ka tarar da cewa ai tana da sauran rai, Bata ida mutuwa ba, ko ka tarar da ta riga ta mutu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ci idan ka tarar da kenan ta riga ta mutu. In kun bata mutu ba, za ka yi ne, za ka yanki, kamar yadda ya bayani a wani hadisi. Qultu, sai na ce, wa in qatala, idan ya kashe? Qala, sai ya ce, wa in qatala, koda ya kashe.
Na'am.
Koda ya kashe za ka ci, sai dai in bai kashe ba me za ka yanki. Amma koda ka isko shi, ba dai ka yi bismillah ba wajen saki ne, to za ka ci koda ya kashe. Ina fatan mun gane. Qultu, sai na ce, inna ahlu ramyin, mu mun kasance ma'abuta halbi da kibiya. Ala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma raddat alayka qausuka fakul, duk abin da a kibiyar ka ta dawo maka da shi ka ci shi. Duk abin da kenan kibiyar ka ta sama, idan ka yi bismillah ka halbata, abin nan ya mutu, to babu komai, ka ci wannan abin. Ina fatan mun gane. Duk inda ya same ta, ka halba, abin nan ya riga ya mutu, to ka ci. Qala, qultu, nace, inna ahlu safarin, mu mun kasance ma abuta tahiya, na bil yahudi wan nasara, muna shuɗewa ga Yahudawa da Nasara, muna shuɗe ma gidajensu, sannan kuma muna jin yunwa, cin abinci da sayan abincinsu zai kama. Ina fatan mun gane. Ga su kuma Yahudawa da Nasara, wal majus, da kuma majusawa masu bautar wuta. Fala najidu gaira aniyatikum, ba za mu samu wani kwano ba in ba kwannan su ba.
Na'am.
Kwannan su ɗaya za mu iya aiki da su mu ci abinci. Ala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa in lam tajidu ghayraha, idan ba ku samu wasu kwanna waɗanda ba waɗannan kwannan nasu ba, sai waɗannan kwannan nasu ɗaya kun ka samu, fa gasiluha bil ma'i thumma kulu fiha washrabu, ku wanke su da ruwa sannan sai ku ci cikin su ku sha, babu komai. Ku wanke su da ruwa sannan sai ku ci cikin su ku sha. Kenan me wannan ya halatta gare ku ku aikata haka nan a lokacin da ba ku samu wasunsu ba. To kenan idan kun samu wasunsu, za ku yi aiki da abin da kun ku samu na wasunsu.
Na'am.
Ina fatan mun gane. A lokacin da kun samu wasunsu, za ku yi aiki da wasunsu. A lokacin da kun samu wasunsu ba, to da su za ku yi aiki haka nan. To sai malai ya ci gaba cewa wa fil babi an Adi ibn Hatim, a cikin wannan babin akwai hadisi daga Adi bin Hatim radiyallahu anhu. Mun san hadisin Adi bin Hatim, yana yiwa zai kawo mana shi nan gaba. Haka nan ma wa hadha hadithun hasanun wa a'idhu ma ibn Abdullah huwa Abu Idris al-Khawlani. Wasmu Abi Tha'laba, suna Abu Tha'laba al-Khushani Jurthum, wa yuqalu Jurthum, ko dai a ce mai Jurthum da abin da ya shafi waw, ko a ɗaiba waw a ce Jurthum bin Nashir. Wasu ka ce a'a, Jurthum, Jurthum, ko a ce Jurthum, ko a ce Jurthum bin Nashir, wa yuqalu Ibnu Qais, ko kuma a ce Jurthum bin Qais, ko kuma Jurthum bin Qais. Mala ya kawo mana hadisi na gaba, ya ce haddathana Mahmud ibn Ghailan qala haddathana Qabisa qala haddathana Sufyan an Mansur wa huwa ibn Mu'tamir an Ibrahim an wa in qatalna, koda sun kashe, koda sun kawo mana shi ƙasashe, ko koda mun je mun same shi ya mutu matacce, sun kashe shi. Ala wa in qatalna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce koda sun kashe ku ci haka nan, malam yashrakha kalbun min ghairiha, matuƙar wasu karnuka waɗanda ba su ba ba su yi musharaka da su wajen kashe wannan ba. Domin mi? Domin a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta alili da wannan cewa domin baka sani ba karanka ya kashe ko karen wanda ba kai ba. Domin karanka ka riga ka koya mai kayi bismillah ka sakai, karen wanda ba naka ba kuma baka sani ba ya bismillah ya sako shi ko bai bismillah ba. Ina fatan mun gane. Sadaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matuƙar wasu karnuka waɗanda ba naku ba ba su yi musharaka ba, to ko da sun kashe ku ci.
Amma idan kun ka isko sun kashe tare da musharaka ta wasu karnuka wanda ba naku ba, za ku yi ba, ba za ku ci ba. Ina fatan mun gane. Qala qultu ya rasulullah, nace ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna nanmi bil mi'rab, mun kasance muna halbi da wata kibiya da ake ce ma al mi'rab. Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ma khazaka fa kul, duk abin da ta abin ta kece bayan kun yi bismillah kun halba, to ku ci. Shine wanda take tana da kai wanda yake yana da in ya shiga yana kekkece abu. Saboda haka idan kun ka halba ta kekkece abin da kun ka halba, to ku ci. Wa ma asaba bi ardihi fala ta'kul, amma duk abin da ta sama ga ciki ne, shine bi ardihi, ga abin da yake na faɗi ne, to ka ku ci. In ga faɗi ne na ta same shi, ta mazzake shi, tunda ita yayyankewa take yi idan ta ji kibiyar, tana yayyanke abu. To idan kun ka halba da irinta, idan ba ga ciki ta samu ba, to ku ci. Amma in ga ciki ne, ka ku ci. Da abin da yake ciki, kwiɓi da sauran abin da yake na a faɗin ita dabba ya same ta ga faɗi, to kada ku ci. Haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba su ka'ida akan wannan. Yace haddathana Muhammad ibn Yahya qala haddathana Muhammad ibn Yusuf at-Tinnisi kenan, qala haddathana Sufyan an Mansur nahwahu, illa annahu qala wa su'ila anil ma'rab, an tambaye shi game da abin da ya shafi wannan kibiya ta ma'rab, sai ya ba da amsa ko al-mi'rab. Wa hadha hadithun hasanun sahih. Malai ci gaba cewa babu ma ja'a fi sayd kalbil majus. Na akwai lokaci?
Hadisi guda yayi.
Mu tsaya nan? To mu dakata a nan, sai mu bari wani sati idan Allah sarki ya kai mana rai lafiya, sai mu tashi nan insha Allah, ko kuma idan Allah sarki ya kawo mana lafiya insha Allah zai tashi daga nan. Idan akwai tambaya